Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta ACIT TV, wato Algebra Center of Information Technology. Barkan mu da kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu, kafin mu fara, da Allah ka danna mana alamar subscribe daga hannunka na hannun dama wajen wannan jan rubutun A wannan da kake kallo ba a shi, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. So a yau, yan uwa, kam za mu yi darasinmu ne akan yadda ake zana logo ko kuma mu ce badge na makaranta. Misali, yaya za a yi ka zana badge ɗin makaranta ko kuma badge na wani abu da kake so ka yi, a kamfani ne kake da shi kake so ka yi badge, yaya za ka zana wannan badge ɗin? To amma na ɗauki na makaranta ne saboda yawanci muna da makarantu a anguwa da cikin gari. Za ka ga wani ya buɗe sabuwar makaranta, yana so a yi masa badge wanda babu makarantar da take da irin shi a wajen nan, don ka yi masa badge naka nasa ya yi, ka samu wani abu da za ka yi masarufin rayuwa. So a yau, kamar yadda kuke gani, yan uwa, wannan badge ne da na zana shi. Yanzu ina so in koya mana yin irin wannan badge ɗin. To na application ne za mu yi amfani da shi? Za mu yi amfani ne da application na Corel Draw. Ina amfani da Corel Draw X3, Corel X3, wato Corel Draw 13. So yaya za ka yi ka samu wannan application ɗin idan baka da shi? Zan yi mana sharing ɗin na wani link wanda za ka sami Corel Draw kyauta ba tare da ka biya ko sisinka ba. Za mu shiga wani website yanzu. Bari in yi mana sharing ɗin website ɗin, sai mu shiga kan shi, sannan in dawo da mu kan wannan mu gani. Ni ina da shi, zan nuna mana website ɗin da za mu yi downloading, sai mu shiga. Wanda baya da shi ya yi downloading. Amma na nuna website ɗin, zan dawo da mu kan wannan screen ɗin, sai in ci gaba da gabatar mana da karatunmu, lecture mu ta yau. Kamar yadda kuke gani, zan bi step by step mu zana wannan logo ɗin insha Allah. Sai ku kasance tare da ni a cikin wannan tasha tamu har zuwa ƙarshen bidiyon. So bari mu je in kai mana kan browser ɗinmu inda za mu ɗauko mu shiga mu gani yaya abin yake. Bari in je ga browser, sai in ɗauki mana sharing ɗin shi. Bari in sa mana. Za ka zo nan farko inda aka ka shigo browser ɗinka. Misali, gani akan browser yanzu, zan je in nemi, zan shiga Google. Misali, na shiga search engine ɗina na Google, gashi nan a sama. Sai ka rubuta abin nan kamar yadda zan rubuta www.yasdeal.com, yasdeal.com. A ga wannan yadda na rubuta wannan website ɗin, sai ka press ɗin enter. In ka danna enter, zai kawo ka. Za ku ga yaren ya zo da wani yare ne, sai ka canja shi zuwa yaren da za ka gane. Zuwa Turanci kake so ya koma, Larabci kake so ya koma, Hausa kake so ya koma. Idan ya gama buɗewa, za ka iya canja shi ka koma da shi zuwa yaren da kake so. Bari ya buɗe. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga shi nan yana loading, yana buɗewa. Kaga yana zuwa, yana kan yaren Persian ne. Da za ka sa shi always change zuwa yaren da kake so. Dama ni na riga na sa shi ya canja min. In ba ka so, za ka danna nan gurin. Yanzu ya sa "This page could not be translated, try again." Zan ƙara trying again. Zuwa a nan gurin za ka zaɓi kalar yaren da kake so. Da ka danna nan gurin, za ka zaɓi kalar yaren da kake so. To ni ina so ya canja min shi zuwa Turanci. Gashi nan yana ƙoƙarin yadda zai iya canja min shi. Ya haƙuri, network ɗin nawa sai a hankali. Baya responding ma ya.
Ina loading dai. Ɗan ƙara haƙuri dai. Yawwa, kamar yadda muke gani ya dawo ya yi responding yanzu. Bari mu sake komawa kan website ɗin namu mu gani ya yi translating. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu gashi ya koma mana zuwa Turanci. So sai ka shiga nan search engine, wajen search ɗin nan da ya sa, sai ka rubuta Corel. Corel Draw, ko kuma bari mu sa Corel X3. Na sa Corel X3, sai ka danna alamar search, sai ka ba shi lokaci ya buɗe maka. So bayan ya buɗe maka wannan searching ɗin da yake, bayan ya buɗe maka, za ka zaɓi wanda kake so, sai ka yi downloading ɗin shi, sai ka je ka yi extracting ɗin shi. Ga shi ne yana searching. Shafin saboda yana da kaya da yawa yasa yake nauyi shafin. So bayan wannan searching ɗin da yake yana gamawa, zai fito maka da shi, sai ka zaɓi wanda kake so, sai ka yi downloading ɗin shi, sai ka yi installing. Daga nan idan ka installing, sai ka dawo, sai ka ci gaba da aikinka kamar yadda za mu fara yanzu insha Allah. Gashi nan yana ta searching dai, zai fito da abubuwan. Bari mu koma kan mana sharing ɗin wancan screen ɗin namu na inda muke yi, sai mu ci gaba da lectures ɗin, saboda wannan zai ɗan ɗauki lokaci. Amma dai wannan website ɗin da na rubuta mana, wato www.yasdeal.com, idan ka shiga za ka samu software ɗin a kyauta, wanda tana tare da crack ɗinta da komai a ciki. Kwamfutar tamu ta maƙale. Yawwa, bari mu sake sharing ɗin screen ɗinmu, sai mu koma. So kamar yadda kuke gani dai ‘yan uwa, gashi nan yanzu na dawo mana kan wannan abin da muke so mu zana yanzu kenan. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na yi misali ne, na sa mai suna mene? ACIT College. A ƙasa na sa "Knowledge is light". To bari mu je, bari in sake buɗe mana sabon shafi yanda zan fara daga farko yanda kowa zai gani. Wannan ni kaɗai na yi shi, yanzu zan yi shi sai mu yi tare da ku kamar yadda kuke gani. Sai mu je nan, na ƙara sabon shafi yanzu kenan. Bari in ɗan rage abin yanda kowa zai gani.
Bari in ɗan rage girman shafin yadda za mu tafi da kowa ya kalla. So kamar yadda kuke gani, yanzu ga ni na kawo sabon blank wannan ɗina. Yanzu shafi ne na kawo, na buɗe sabon blank. So sai ka zo nan, sai ka ɗauki rectangle ɗin nan, gashi nan, da ka kawo cursor ɗinka kan sai ka danna left click, ka ɗauka kenan. Sai ka danne left click na jikin mouse ɗinka, sai ka ja shi ƙasa, sai ka ja hannunka ƙasa idan kana amfani da laptop ne. Idan kuma mouse ne kake amfani da shi, da ka danne left click ka yi ƙasa, zai zana maka rectangle. So yanzu gashi na ɗauki rectangle, zan dawo nan wajen pick tool, sai in danna pick tool ɗin da in ajiye shi. So yanzu na zana rectangle ɗina. Yanzu wannan rectangle ɗin shine zan zo in maida shi tsarin badge ɗin nan. So ya za ka yi? Sai ka dawo nan gurin wannan interactive tool ɗin nan. Wajen interactive tool, sai ka ɗauki interactive envelope tool, shine kamar wannan yadda kuka gani. Sai ka zana ƙasan, ga ƙasan sama farko, gashi na shigo da sama. Sai ka dawo nan ƙasa kuma, sai ka danna wannan, sai ka yi shi haka, kai ƙasa da shi. Yanzu ka samu samfurin na wannan ɗinka na farko. Sai ka ajiye wannan interactive envelope tool ɗin nan. Bari mu ɗan rage girman shi kaɗan. Sai ka dawo nan ƙasa wajen da aka rubuta banner shape ɗin nan, sai ka ɗauki banner shape, zaɓi wannan, za ka ɗauki wannan banner shape gashi, sai ka zana shi shi ma haka. Yanzu ga banner shape ɗinmu shi ma mun zana, sai mu ɗauke shi haka, sai mu daidaita shi. Yanzu kun ga mun samu shape ɗin badge ɗinmu yanzu ya fito. To sai mu dawo, misali za mu sa kala, za mu sa ma wannan wajen nashi frame ya zama. Sai ka dawo nan ƙasa, gashi nan inda aka sa outline tool. In ka danna outline tool, sai ka zo ka ɗauki wannan 8 point outline medium ɗin nan. Na ɗauke shi, sai in dawo wannan ma, sai in bashi the same 8, wannan 8 point medium, shi ma gashi na bashi. Yanzu ya zama da girman wannan da girman wannan duka girma ɗaya ne. So yanzu me zan yi karo na gaba? Yaya zan yi in sa ma wannan ɗinnan a wannan ɗinnan kala, wato wannan outline ɗin da na yi shi, yaya za in sa mai kala? To sai ka dawo nan gurin. Idan ka dawo nan gurin outline, sai ka danna outline, zai kawo maka option, sai ka ɗauki outline color, outline color dialog, ko kuma a jikin keyboard ɗinka ka danne shift da F12, zai kawo maka wannan gurin da na shiga yanzu. Gashi nan na shiga, zai kawo mana kala. So wancan da muka yi amfani da shi green ne, gashi na ɗauki green, sai ka danna OK, za ka ga ya canja. Sai ka danna wannan na sama shi ma, sai ka sake komawa, ko ka yi shift F12 ya baka, ko kuma ka sake shigowa nan gurin, sai ka zaɓi kala. Da ya buɗe, sai ka zaɓi kalan ka, shi ma green. Gashi yanzu mun ba shi green, kowanne green. Kun ga yanzu mun samu wannan kalan kenan. So yanzu za mu daidaita wannan shape ɗinmu na ƙasan nan, sai mu yi shi haka. Yanzu gashi mun daidaita shi. So menene abin da ya rage mana na gaba? Yaya za mu yi mu yi wannan na cikin nan ko? So yanzu za mu danna nan gurin, za ka yi control plus D, ka yi wannan ɗin nan, ka yi duplicating ɗinsa ya zama guda biyu, ko kuma ka danne shift control plus alt, zai kawo maka option irin wannan nawa ɗin nan. Sai ka danna wannan namba ɗaya, sai ka sa apply, zai kawo ma. So yanda za ka daidaita shi ya koma cikin irin ya samu na cikin nan, sai ka danne shift a jikin keyboard ɗinka, sai ka danna left clicking, sai ka yi ciki da shi yanda kake so. Ka ga, subhanallah, kana danne shi sai kai shift, ka mai da shi ciki. Kaga yanzu mun samu wannan shape ɗin. So yanzu abu na gaba da za mu koma kan shi shine za mu yi rubutun nan na ciki da muka yi na baya. To yanzu mu yi rubutun nan. In za mu yi rubutu yanzu, me muke buƙata shine za mu ɗauki Yanzu gashi mun samu wannan shape ɗin. Abu na gaba da zamu yi yanzu shine za mu yi rubutun nan da muka saka. Me rubutun da muka yi? Muka sa ACIT College. So yanzu ya za ka yi rubutun ACIT College? Sai ka zo nan, sai ka ɗauki wannan wajen A ɗin nan wanda aka sa mai text tool, ko kuma ka a jikin keyboard ɗinka ka danna F8 zai kawo ka. So yanzu gashi na ɗauka, sai ka yi rubutun. Bari mu rubuta ACIT College. Haka ne ko? Yawwa, ga rubutun mun yi ACIT College. So yanzu mun yi wannan rubutu, ga rubutu mun samu. To ya za mu yi mu sa mai style? Sai ka zo nan sama ɗin nan inda aka rubuta Arial ɗin nan, sai ka zaɓi kalar rubutun da ke so. Wancan da muka yi amfani da shi Algerian ne, gashi na ɗauka Algerian. Sai ka ƙara masa girma, bari mu mai da shi zuwa 48. Yanzu kun ga mun masa girma zuwa 48. Sai mu ɗauke shi mu kai shi inda muke so. Bari mu rage shi yanda zai shiga da kyau. Mu sa shi mu daidaita shi ciki. Yawwa. So yanzu za mu sa kala ɗin nan ta ciki kafin mu za mu sa ma rubutun mu kala shine blue, muka ba shi wancan kalan gashi. Subhanallah. Za mu taɓa rubutun mu, sai mu zo nan mu sa mai kala. Kalan da muka ba shi shine blue, gashi nan mun sa ta. Sai mu zo kuma wannan shi ma mu taɓa na tsakiya, sai mu ba shi wannan fence ɗin shi, gashi nan yanzu mun samu wannan kala ɗin. So sai akwai wani ɗan lanƙwasa da idan kuka duba a nan za ku ga mun ɗan mai wani ɗan style haka. So yanzu yaya za mu yi wannan style ɗin? Shine idan kana so ka yi wannan style ɗin, za ka je ka ɗauko interactive envelope tool ɗin nan wanda muka yi the same muka yi wannan zanen da shi, ita ce za mu ɗauko. Ga ta nan yanzu, sai mu taɓa rubutun, misali mu taɓa rubutun, ya ilahi. In ka taɓa rubutun naka, sai ka je ka ɗauko tool ɗin nan. Kana ɗaukan ta, idan ka zo sai ka ɗan yi ƙasa da rubutun kaɗan. Kun ga muna ɗan yin ƙasa da shi kaɗan so ɗaya, ka ga yanzu mun samu wannan shape ɗin. So yanzu menene na gaba? Akwai wani abu da muka saka a tsakiya in ba ku manta ba. Yanzu bari in ɗauko wancan abin da muka saka shi a tsakiya, sai mu hoto ne shi, wannan hoto ne muka mai da shi haka. To ya za mu ɗauko wannan hoton? Sai ka zo file, hoton da yake so za ka yi saving ɗin shi akan computer ka, sai ka zo file, sai ka danna import. Idan kai importing zai kai ka kan wannan ɗinka. Ga hoton nan yanzu na kawo shi. Yanzu idan kuka duba ga hoton na ɗauko shi yanzu. Yanzu in kuka duba hoton nan ai yana da wani ɗan background. Kaga yanzu da na ɗora shi ya fito da wani background, ba zai mana yanda muke so ba. So yanzu idan kana so ka cire wannan background ɗin cikin sauƙi, sai ka zo nan kan track, wannan trace bitmap ɗin nan, sai ka ɗan danna wani ɗan angle gashi nan, sai ka je kan logo. Gashi yana fito mana da logo, haka ga zai yi da automatic da kanshi zai yi tracing. Gashi nan ya gama mana tracing, yanzu ya cire mana wannan background ɗin. Sai ka danna OK. Kana danna OK, sai ka zo sai ka ɗauko shi ka ɗora. Gani yanzu ya zo, sai ka daidaita shi yadda kake buƙata. Gashi nan. Wannan kuma sai ka goge shi. Yawwa, yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi. Sai menene ya rage mana? Rubutunmu na ƙasa wanda muka sa "Knowledge is light". Sai ka zo nan, sai ka ƙara ɗauko wannan text tool, sai ka danna a gefe, sai ka rubuta "Knowledge is light".
Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu na gama rubuta "Knowledge is light". Sai mu je shi ma mu sa mai font style ɗin. The same font style ne na amfani da shi wancan, kuma the same color ne na amfani da shi shi ma. Gashi nan na sa mishi. Yanzu zan ɗauke shi sai in sa shi ana a tsakiya kamar yadda muke gani. Gashi nan a nan gani. Sai wannan ɗan lanƙwasar da muka bashi a nan na style ɗin nan, shine shi ma the same thing da wannan. Abin da za ka yi shine kawai sai ka zo nan, sai ka ɗauki wannan envelope tool ɗin naka, sai ka ja shi ƙasa kaɗan. Shikenan, yanzu mun haɗa logon mu, ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani. Gashi nan a ɗan ƙanƙanin lokaci har mun yi logo. Yanzu kawai ka wannan ɗinka, ka haɗa logon ka. Shikenan, har mun haɗa logo ɗinmu. So daga nan yanzu idan ka yi wannan logon naka, sai kai saving, sai kai printing, ka je ka kai ma wanda yake buga logo. Idan kuma kana da abin da za ka buga shi a wajenka, sai ka buga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan abin da muke yi yana burge ku, don Allah ku ringa yi mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da sauran social media handles ɗinku. Sannan kuma idan ana buƙatar ƙarin bayani, sai ku ajiye mana shi tambaya a cikin wurin da aka tanada domin yin comment a shafinmu na YouTube. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.